Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 45. Da farko ta tsorata, sai kuma ta fasa bayan ta ji yacce ya riƙe ta a jikinsa. Ta dube shi idanuwansa har lokacin da alamar bacci ya sake kwantar da kansa ya rufe ido. Ta ce, "Tun yaushe ka tashi?" Bai buɗe idon ba ya ce, "Tun da kika shigo kina kare min kallo mana, ko na yi miki kyau ne?" Ta yi murmushi tana shafa sajensa. "Kullum ma kyau kake min Jiƙamshi na, musamman idan ka sa kayan nan kamar kada ka fita." Ya ji daɗin abin da ta faɗa. Kamar yacce mata ke son a yabe su, haka maza suke so su ma matansu su yaba musu. Wayarta ya karɓa ya ɗauke su selfie suna yi wa juna murmushi. Bayan ya ɗauka ya ce, "Matar Jiƙamshi, kin yi kuka ko?" Asma'u ta yi saurin kai hannunta wurin idonta za ta goge sauran hawayen da ta yi lokacin da take tsaye yana bacci. "Abu ne ya shigar min ido fa." "Mm matar Jiƙamshi, kada mu fara yi wa juna ƙarya. Na kuma san halinki da saurin kuka. Faɗa min me kika saka a ranki?" A natse yake kallon ta, ta sake shige masa tana jin wani hawayen na ƙoƙarin zubo mata. "Kawai ina tunanin abin da zan yi maka ne na faranta maka rai sosai. Ka yi min komai a rayuwa har ba na jin akwai matar da ta yi dacen abokin rayuwa kamar ni. Har kunyarka nakan ji a raina in ga kamar ba na yi maka abin da ya dace." "Babu abin da nake so daga gare ki da ba ki ba ni ba. Kin ba ni Asma'u da duk abin da Asma'u ta mallaka. Addu'ata kullum Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa." Ta amsa da amin. Hawayen da take ɓoyewa suka gangaro. Ba su suka fito ba sai da Amatullahi ta dawo daga Islamiyya lokacin an kusa kiran magariba. Bayan ya tafi aiki da safe sannan Amatullahi ta tafi makaranta, ta gama gyara gidan ta ɗora abinci. Walida na son alale, shi ya sa da ta yi wa Jiƙamshi nashi abincin ta gyara wake ta yi musu alale mai cike da dafaffen ƙwai da ta yanka ƙanana da kayan haɗi. Kafin ta iso ta gama komai da za ta yi har da lemon kwakwa da ayaba. Sai da ta yi wanka Walida ta iso suka zauna hira. A hirar ne suna cin abinci Walida take neman shawararta a kan abokin Kwal Ishaq, wanda shi ma soja ne kuma likita a nan asibitin barak ɗinsu. Sunansa Hussaini, yana da mace ɗaya da yara huɗu. Asma'u daɗi ya kama ta ta ce, "Ashe dai da gaske yake. Walida, ki amince ni dai a ɗan haɗuwarmu na fuskanci mutumin kirki ne kuma mai addini. Ya zo gidan nan tare da Jiƙamshi na ya yi min tambayoyi a kanki. Dama shiru na yi sai kin ji daga bakinsa." Walida ta ce, "Wato ko kunyata ba kya ji kike cewa Jiƙamshinki. Don ma kada ki ce abin ya yi yawa ne na tsaya a nan. Kin san yacce nake ji da shi kuwa? Jiƙamshi mijin matar Jiƙamshi." Tana magana tana kashewa Walida ido don tsokana. Ai kuwa ta kai mata dundu ta kauce suka saka dariya. Walida ta ce, "To ya batun matarsa?" "Kin san yacce muke da anty, ba na son harkar kishiya. Ko shekara ba ta yi ba a gidanmu Abba ya saki Mama. Auren shekara 9 ya iya yi mata saki uku lokaci guda." Asma'u tana tausayin Walida ta wannan fannin. Ba ta tashi ta san soyayyar mahaifiya ba kamar yacce suka tashi sani ita da nata 'yan uwan. Tsakaninta da babarta sai an yi hutu. Shi ma babanta ba ya bari ta daɗe. Walida, ba duka aka zama ɗaya ba. Mun je gidansa, su ma sun zo mana nan. Ni dai ina ganin kamar tana da kirki gaskiya. Duk da idan aka ce kishiya yanzu sai tunaninmu ya sauya. Ki dage da addu'ar neman zaɓin Allah, idan mijinki ne sai ki ga mun sha biki cikin kwanciyar hankali. Kada ki bari tsoron abin da ba ki da masaniya a kansa ya saka ki ƙi amincewa da shi. Ba ki san inda alkhairinki yake ba. Insha Allah zan dage da yin istikara. Allah ya sa yankewar zaman nawa a gida ta zo, ni ma na yi auren nan na huta da gorin anty. Ke ba a cewa haka, aure ai saboda Allah ake yin sa ba gorin kowa ba. Da ba ki samu da wuri ba ai ba laifinki ba ne ba. Auren wuri ko rashin sa jarabawa ce wallahi. Murmushin yaƙe kawai Walida ta yi ta ce, "Kada ki manta na girme ki da fin shekara. Ni fa ina jin ƙamshin shekara 30, gorin dangi an yi an yi har na saba da shi. Masu shekaru 40 su ce me Walida. Na yi tunanin yanzu ke mai iya ba wa wasu shawara ce idan kika duba rayuwarmu. Kowane bawa mace ko namiji akwai hanyar da Allah ke gwada imaninsa. Fatanmu kada Allah ya sa mu kasa haƙuri har mu faɗa wa shirka." Sun ci gaba da hirarsu Asma'u ta soma jin zuciyarta na tashi. Da gudu ta tashi ta tafi toilet ɗin cikin falon ta rinƙa kwara amai kamar kayan cikinta za ta fita. Walida duk ta gama tsorata ta dafe mata baya tana sannu. Hirar da ba su ƙarasa ba kenan sai da ta samu natsuwa Walida ta ce, "Ke kuma yaya aka yi sai da idona ya gane min? Me nufin ki da wato sai ya fito na gani kamar kowa?" Ta kalli saitin cikin Asma'u, "Ɗan albarka ko 'yar albarka, Mama Walida na gaisuwa. Wannan aman na san so kake yi na san da zamanka, ranka ya daɗe ɗan soja." Asma'u ta yi murmushi mai ciwo. Ina ma dai gaske ne. Walida, ba ciki ba ne wallahi. Kwanakin nan wake ba ya zama a cikina, ran nan ma daga cin ƙosai sai amai. Ban gane ba ciki ba ne, ga shi kin ce wake na saka ki amai, kin gwada ne kin ga babu? Babu amfanin gwajin, na san babu. Walida ba ta gaskata ta ba ta ce, "Kina tsarin iyali ne?"
Me ya kai ki daga aure ki fara da bin tsarin nan na sai an gama amarci? Asma'u ta ce, ke ma kin san ba zan soma ba. To mene ne? Asma'u, kin san dai za ki iya faɗa min, ni na iya karanta miki nawa sirrin amma ke. Ganin ba ta ji daɗi ba Asma'u ta faɗa mata komai game da Kwal Ishaq. Wannan sirrinmu ne daga mu sai iyaye muka sani. Sosai Walida ta ji tausayin Asma'u, su kuma kullum sai sun haɗu da wani nau'i na jarabawa. Na ji 'yar uwa kuma na fahimta. Amma haihuwa ta Allah ce, shi ya tabbatar ba zai taɓa haihuwa ba ne? Ki gwada yin test a gida, idan babu shi kenan sai ki fara aman ma na kula kin yi haske kin ƙara jiki. Da na zata duk na amarcin ne. Walida, ina son haihuwa da jiƙamshina amma shekarun da ya yi a auren fari sun ishe mu shaida. Kada ki saka min rai da abin da ya yi min nisa. Walida ta tashi ta ɗauki mayafi da fas ɗinta daga cikin jaka. Kin ga bari na je can wurin titi na ga kamar akwai famasi, zan siyo miki PT strip ki gwada. Idan babu komai ba sai ya sani ba. Bata saurari wani batu daga Asma'u ba ta fita. Wurin mintuna 20 sai ga ta ta dawo ta yi uban gumi. Ta sha yawo domin inda ta zata famasi ne ba shi ba ne sai da aka kwatanta mata wani. Asma'u ta dage ba za ta yi gwajin ba. Walida ta ji haushi sosai. Ko albarkacin tafiyar da na yi ai kya yi min kara ki gwada. Da ƙyar da nuna ɓacin rai Asma'u ta karɓi tsinken gwajin guda biyu ta shiga banɗaki. Ba ta fi minti 3 ba Walida ta ji ta ƙwalla ƙara. A razane ta tashi ta yi hanyar banɗakin suka yi karo da Asma'u da ta fito. Walida na cewa me ya faru ta rungume ta sosai. Sai kuma kuka da dariya haɗe. Kin gani Walida, ciki cikin haihuwa gare ni. Wayyo Allah jiƙamshina, Allah yana sane da bayinsa. Wayar ta tafi ɗaukowa suna ta dariya ita da Walida. Har ta nemo sunansa za ta kira Walida ta karɓe wayar. Mutumin da ya kwashi shekaru yana neman haihuwa za ki faɗa kina da ciki a waya? Haba ƙwallo, ai yau ranarsa ce. Tashi za ki yi mu shiga kicin ki haɗa masa special abinci. Mu sake gyara gidan nan, idan da hali tambaye shi mu je gidan ƙunshi. Na ga naki ya kusa ficewa, ana yi miki zan yi miki kitson bare-bari ƙanana. Asma'u ta yi dariya tana shafa ciki. Wai cikin jiƙamshinta ne a tare da ita. Na yi girki sai dai na ƙara masa wani abin ko farfesu haka, bari na tambayi ƙunshin. Sai da ta yi da gaske ta iya ɓoyewa ba ta faɗa masa a waya ba. Bai hana ta zuwa ba, ya ce su je da Malam Sabo amma idan akwai layi sosai ta dawo gida. Ba ya son dawowa ɗin nan ya tarar ba ta nan. Cikin sauri-sauri suka sake kintsa gidan suka tafi. Ana gama saka mata lallen Walida ta kama kanta ta yi mata kitso. Shuku ne wani sabon style mai kyau da yake gashin na da cika sosai. Ya yi mata kyau, fuskarta ta ƙara fitowa. Sai da aka ɗauko Amatullahi daga makaranta aka zo ɗaukar su. Har gida suka kai Walida, Asma'u tana ta yi mata godiya. Suna zuwa gida ta yi wa Amatullahi wanka ta saka mata wasu kayan sannan ta bar ta a ɗaki saboda za ta kunna turaren wuta kada ya dame ta. Tana gamawa ta je ta ba ta lokaci wurin wanka da shiryawa. Ƙarfe 9 a gida ta yi wa Kwal Ishaq. Asma'u da Amatullahi suka taro shi tun daga bakin ƙofa. Bin ta yi da kallo ya kasa ɗauke idonsa. Kullum tana masa kwalliya amma yau kam ba don Amatullahi na wurin ba bai san me zai yi ba. Tana riƙe da hannunsa suka tafi ɗaki za ta taimaka masa ya yi wanka ya ce, "Kamar na cinye ki matar Jiƙamshi, kin yi kyau da yawa." Ta yi murmushi, "Na gode, amma ko za ka cinye ni ka bari ka fara cin abinci." Kusan tura shi banɗaki ta yi don ya ƙi tafiya sai tsokanar ta yake. Da ya gama ya dawo falo inda ta zuba masa abinci a filet ɗaya har Amatullahi, wanda hakan tsarinsa ne cin abincin tare. Suna ci yana kallon yacce take ta murmushi da fara'a. Ya ajiye cokalinsa ya ce, "Ki taimake ni ki faɗa min abin da yake ranki ya saka min ke cikin wannan farin cikin." Sai mun gama cin abinci. Ya kwaɓa fuska, "Ba zan iya ci gaba da cin abincin nan ba duk daɗinsa. So nake kawai ki faɗa min, tun ɗazu kin sa ƙwaƙwalwata ta tafi dogon bincike ta kasa samun amsa." Ka bari mu gama please. Shi kam haƙurinsa ya ƙare. Tun ɗazu yana kallo ko abincin kirki ba ta ci ba sai murmushi. Ya ɗan taɓa ta ta kallo fuskarsa. A hankali ya ce ita kaɗai za ta ji ya ce, "Ko ki faɗa min yanzu ko mu kwashi kunya a gaban 'yarmu." Asma'u ta gane me yake nufi duk da tana tunanin ba zai iya ba, amma jiƙamshinta ba shi da tabbas. Tashi ta yi ta tafi ɗaki ya bi bayanta da sauri. Kafin ta rufe ƙofar ta ji ya rungumo ta suna kallon juna. "Raɗa min idan ba ki so ɗakin ya sani, ba zan faɗa wa Safina kin yi raɗa ba." Ta yi dariya sannan ta kai bakinta saitin kunnensa. "Allah ya yi mana kyautar da har abada ba za mu taɓa daina gode masa ba jiƙamshina." Kasa faɗa ta yi sai ta kama hannunsa ta ɗora a kan cikinta. "Akwai kyautar Allah a cikin nan." Ya ware ido sosai yana jiran ƙarin bayani. "Go on." Rungume shi ta yi saboda kunyarsa take ji sosai a wannan lokacin. Cikin ƙanƙanuwar murya ta ce, "Alhamdulillahi I'm pregnant."
Ƙarfin addu'ar da yake a lokacin ta hana zuciyarsa bugawa. A hankali ya zame jikinsa daga nata cikin matuƙar kaɗawar zuciya ya kalle ta. Murmushi take har lokacin, hakan ya tabbatar masa ba ƙarya take ba. Ta kula da kaɗuwarsa ta ce, "Ni ma ban gasgata ba sai da na yi PT ɗazu. Ka ga ikon Allah ko ji ƙamshina." Bai iya cewa komai ba sai juyawa da ya yi a sanyaye ya shiga toilet. Asma'u ta bi bayansa ta ji ya rufe da makulli. Dama ta san wannan labarin ba ƙaramin farin ciki zai saka shi ba. Abu ɗaya ne ya zo kanta, ko alwala zai yi su yi nafila. Cikin sauri ta tafi nata ɗakin ta ɗauro alwala ta sako hijab ta dawo. Ko da ta shiga ɗakin toilet ɗinsa a buɗe yake amma ba ya nan. Falo ta je da abin sallah biyu a hannu, nan ma ba ta same shi ba. Tana leƙawa ta taga ta hango yana fitar da motarsa daga gidan. Ta koma ta zauna da murmushi. Wato ya tafi faɗa wa Hajiya. Gara da bai nemi ta raka shi ba ai da ta ji kunya. Shiru-shiru har 11 ta wuce bai dawo ba. Tana ta kiran wayarsa ba ya ɗauka sai daga baya ta ga wayar a ɗaki. Hankalinta ya soma tashi amma ba ta son kiran Bilkisu ko Hajiya a yi zaton ta kasa haƙuri ne daga miji ya fita. Tuƙi yake ba shi da wurin zuwa, zuciyarsa ce take zafi har gumi yana karyo masa. Me ya sa Asma'u za ta yi masa haka? Yana da tabbacin tana son shi da zuciya ɗaya. Amma waye ya faɗa mata lallai sai ta haihu zai ci gaba da son ta? Ya daɗe da karɓar ƙaddararsa, me ya sa ta aure shi idan ba za ta iya haƙurin zama da shi ba? Waye ya ba ta wannan muguwar shawarar? Waye ya yi sanadiyyar rushewar farin cikin da yake bakin ƙoƙarinsa wurin ganin ya tabbata a rayuwar aurensu? Gefen titi ya yi fakin saboda ba ya ganin gabansa sosai. Zazzafan hawaye ne ya cika masa ido har yake ganin duhu. Ajiye girmansa ya yi da muƙaminsa ya yi kuka, kuka na baƙin ciki da ɓacin rai. Kukan rasa mafita ga halin da abar sonsa ta saka shi a ciki. Sai da ya gaji da zaman ya rinƙa karanto addu'o'in neman sauƙi sannan ya koma gida. Asma'u na zaune a falo a haka bacci ya ɗauke ta. Zuciyarsa ta sake karaya da ya ganta rungume da abin sallah tana bacci. Ga Amatullahi a kusa da ita. Duƙawa ya ɗauke ta ya kai ta nata ɗakin ya dawo ya tsaya yana kallon Asma'u. Sai da ya daure zuciyarsa ya iya taɓa ta ta buɗe ido a hankali. Magana ta so yi ta kula da ja da ƙanƙancewar idonsa. "Tashi ki je ki kwanta." Bai bari ta yi magana ba ya shige ya bar ta a wurin fuskarsa a ɗaure cikin tsananin ɓacin rai. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Asma'u ta fuskanci rayuwa irin wacce ba ta fatan wata mace ta gani. Yanayin da ta ga jiƙamshinta ya sha bamban da abin da ta yi tsammani. Wannan kaɗai ya ba ta amsar shirunsa da fitarsa daga gidan, zargi irin wanda Allah kaɗai ya isa ya warware wa bawa. Sai dai abin mamaki, gane hakan bai sa ta kuka ba. Ashe kuka wuri yake samu, ashe kuka rahama ne. Hannu ta sa ta dafa ƙirjinta da ta ji ya yi kamar an ɗaure shi tamau. Ta kashe fitila da TV ta tafi ɗaki.
Duhu ta gani alamun ya kwanta sai ta koma nata ɗakin ta sako kayan bacci ta dawo. Tana kwanciya ashe a kansa ne saboda ya raba gadon ba kamar yacce ya saba ba, yau a tsakiya ya kwanta. Ji ta yana ƙoƙarin matsawa ta yi saurin tashi tana ba shi haƙuri amma bai amsa mata ba. Ba ta yi fushi ta bar masa ɗakinsa ba ta koma gefen gadon ta kwanta. Sai ƙarfe 8 saura mintuna ta tashi a makare. Wayan ta ga baya ɗakin. Ta fita da sauri motarsa ba ta cikin gidan. Jikinta ya yi sanyi ta koma ta yi sallah da ya saba tashinta idan za shi masallaci. Ta shiga ɗakin Amatullahi ta tarar ba ta nan ga kayan baccinta a kan gado. Ɗan murmushi ta yi ko babu komai bai daina kyautata wa 'yarta ba. Haka Asma'u ta yini ranar da ƙuncin zuciya. Duk bayan lokaci sai ta duba wayarta ko ya kira ko text amma babu ko ɗaya. Haka take zaunawa ta tsara masa kalamai masu ratsa zuciya ta tura masa. Idan ya gani a take yake gogewa. Sai yanzu yake nadamar auren Asma'u. Yana mai nanata wa kansa tambaya ɗaya. Cikin jikinta na waye? Sati guda suka yi baya mata magana kuma baya shiga sabgarta. Ita kuma ta yi alƙawarin ba za ta takura shi ba har Allah ya sauke ta lafiya. Daurewa take tana nunawa kamar babu abin da ya faru. Ta ci gaba da yin abubuwan kyautata masa ko da ba zai kula ta ba. Walida ta kira ta ji yaya murnarsa da ta faɗa masa tana da ciki ta shirga mata ƙarya don ta rufa wa mijinta da kanta asiri. A daddafe take iya yin komai. Cikin da alama mai laulayi ne domin ba ta son warin komai ga yawan tashin zuciya. Rashin wadataccen abinci ya sa ko aman ya zo sai dai ta yi wahalar banza babu komai a cikinta. Cikin ɗan lokaci ta faɗa. Babu wanda ta iya faɗa wa damuwarta sai Allah. Kullum sallah take da karatu tana mai tsananta addu'a da neman mafita. Idan ta damu da yawa ta kira Umma su yi hira ta ji sauƙi a ranta. A nasu ɓangaren Kwal Ishaq ba ƙaramin jigata ya ba da rashin Asma'u. Santa yana nan a ransa amma yana ƙyamar halin da ta jefa su a ciki. Har yau ya rasa matakin da zai ɗauka bayan fita harkarta da ya yi. Gidan ya yi musu zafi duk su biyun. Gado ɗaya suke kwana ya juya mata baya haka za ta yi bacci tana kallon bayansa tana hawaye. Ranar Asabar lokacin sun ɗauki sati 3 a wannan yanayin. Tana fitowa daga kicin shi kuma zai shiga ɗaukar kwaf ya haɗa ti.
Kallon kallo suke yi wa juna, ta matsa ta bashi hanya. Yana shiga ya bugo ƙofar da ƙafarsa, ashe hannunta na wurin ƙofar ta matse. Ciwo ta ji, har tafin ƙafarta ta yi ƙara. Cikin zafin nama ya buɗe ƙofar. Hannun ya riƙe sosai tana fitar da hawaye, ta kasa tsayuwa wuri ɗaya don azaba. Mantawa ya da fushinsa da komai, ya kama yatsun nata biyu da ya ga ta riƙe. Ya shigar da ita kicin ya sakar mata ruwa. Idon ta a rufe tana kuka a hankali. Ciwon bai dame ta ba, kamar yacce ji ƙamshinta ya canza mata. To masu saurare, bari mu dakata a nan.